Du'a'u sujudi tilawa. Idan an yi karatun Qur'ani ana tilawa ana sujjada. Ko? Akwai wurare da mai risala ya kawo wuri 11 da ake yin sujjada a cikin Alƙur'ani in an yi karatu, in ana tilawa. To wannan sujjada ta tilawa Qur'ani, kaga kana karanta Qur'ani ko? Yau watakila za ka zo karanta wurin sujjada ko gobe za ka karanta, to ga addu'ar da annabi ya ce a yi a wannan wuri. Sajada wajhiya, sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Nana Aisha ce ta ruwaito wannan riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sajada wajhiya lillazi khalaqahu, kana cikin karatun Qur'ani ka zo daidai wurin sujada sai ka kafa goshinka a kar, kana cewa fuskata ta yi sujada ga wanda ya halicce ta shine Allah. Wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, shi ya tsaga jinta, shi ya tsaga ganinta. Ma'ana Allah shine ya yanki wurin da yayi kunne, kuma shi ya yanki wurin da yayi idanu, shi ya ba da jin, shi ya ba da ganin. Bi haulihi wa quwwatihi, bi haulihi da dabararsa, dan Allah yana da dabara tabaraka wa ta'ala, da kuma ainihin wato dukkan abin da zai ba wa bawa kariya ya kautar da shi daga dukkan wata illa, wa quwwatihi da kuma ƙarfinsa. In an ce quwwa ana nufin alqudra, wato iko da Allah yake da shi tabaraka wa ta'ala. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, albarkatun ubangijin Allah sun yawaita, shi yafi kowa iya halitta. Wannan Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan riwaya da Imam Ahmad da Imam Hakim, kuma hadisi ne sahihi ingantacce. Ɗaya kenan, sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai kuma Allahumma aktub li biha indaka ajra wa da' anni biha wizra waj'alha li indaka zukhra wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawuda. Zan maimaita addu'ar da ake yi in an yi sujadar tilawa. Allahumma aktub li biha indaka ajra wa da' anni biha wizra waj'alha li indaka zukhra wa taqabbalaha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawuda. Abdullahi bin Abbas shi ya rawaito wannan daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Mai sujada yana cewa Allahumma aktub li biha indaka ajra, ya Allah ka rubuta min lada dangane da wannan sujjada da na yi, lada daga gare ka, ka tabbatar min wannan sujjada din ya zama na samu ladanta, dan duk wanda ya sujjada akwai lada mai yawa. To ya Allah ka tabbatar min da ladan. Wa anni biha wizra, ya Allah ta albarkacin wannan sujjada ka kankare min wizra, laifina. Kalmar wizran tana nufin zamban, wada ana nufin da hutta anni, ka yafe mun, ka shafe mun, ka share mun, biha wizran, zunubi na, duk wani zunubi da na yi albarkacin wannan sujjada da na yi ta karatun Qur'ani, ya Allah kai mun afuwa ka yafe mun. Waj'al hali indaka zukhra, ya Allah ka sa ta zamanto wani abin ajiya ne, tanadi gare ni a ranar tashin alkiyama in na zo wajenka. Allahu akbar. Kame da shi ya zama kanzi. Me kanzi? Taska. Kamar wani abu ne da aka ajiye ma account ɗinka, bayan wani shekaru za ka je ka samu. To ya Allah wannan sujada ina so in same ta cikin abubuwan da ka ajiye min su na taskan lada. Tabaraka wa ta'ala. Wa taqabbalaha minni, ya Allah ka karɓi wannan addu'a daga gare ni, kama taqabbaltaha min abdika Dawuda, kamar yadda ka karɓa daga bawanka Annabi Dawuda.
Can inda Allah ce wa kharra raki'an wa anab, yanda ya faɗi yana mai sujada, yana mai ruku'i, yana mai komawa ga Allah, kamar yadda Allah faɗa cikin suratul Sad. Ya Allah, ka karɓe ta kamar yadda ka karɓa daga annabinka Annabi Dawud, da ni ma ka karɓi wannan sujada tawa. Jama'a, wannan ita ce addu'ar da ake ainihin wato yi idan an yi karatun Qur'ani. Ibn Hazm, Allah masa rahama, yake cewa a cikin Alqur'ani akwai wurare guda 14. Malamai sun saɓani, shi mai risala wuri 11 kawo, Ibn Hazm ya ce akwai wurare guda 14 wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni ko annabi ya ba da umarni, sunna ta tabbata, mutum in ya karanta Qur'ani zai sujada. Ƙarshen suratul Arafi, sannan akwai cikin suratul Ra'adi, sannan akwai cikin suratul Nahali, sannan kuma suratul Isra'i, ita ce suratul Subhana kenan, da kuma su cikin Maryam, sannan cikin suratul Hajji a farko, sannan kuma sai Furqan, sai Namli, ƙarshen hajji yawa, eh, akwai ƙarshen hajji kuma santa, sai kuma suratul Sajda, alif lam mim tanzil kenan, sai Sad da muka faɗa, sai Hamin, suratul Fussilat, sai kuma wan Najmi akwai a ciki, sannan kuma idza sama'un shaqqat, can inda Allah ce la yasjudun a ƙarshe. So waɗannan su ne wuraren da Allah ya shimfiɗa duk aka yi alamar sujada sujada ana so mutum ya yi. Sai kuma iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ƙarshen ta ko yawwa, ita ma ana yin sujada. To wasu malaman kuma sun ce guri 15 ne. Kaga wasu sun ce 11, wasu sun ce 14, wasu sun ce kuma wuri 15 ne. Suka ce saboda cikin suratul Hajji wuri guda biyu ne, saboda hadisin Uqba ibn Amir, ya tambaya annabi ya ce ya Rasulullahi, an fifita suratul Hajji da sujada guda biyu? Annabi ya ce ya ƙwarai kuwa. Manzo Allah ya ce wa man lam yasjudhuma fala yaqrahuma, duk wanda ba zai yi sujada ba kai ya karanta. Sallallahu alaihi wa sallam. Kamar dai yana zaburarwa ne dangane da yime a karanta. Wannan shine dalilin da wasu daga cikin malaman fiqh namu nan za ga a tunda ba za a yi sujada ba, in ka zo sai a ce kaka karanta ayar, ko in ka karanta kafin ka karanta sai a ce ya isa, saboda ana ganin cewa baka da alwala. Kuma ba sharadi ba ne sujada tilawa sai kana da alwala, ko baka da alwala zaka iya yin wannan ainihin sujada din. Duk da cewa wasu malamai sun sharɗanta a samu dai tsarki, kamar yadda aka sharɗanta samun tsarki in za a yi kai sallar nafila, kada mutum ya zama yana cikin najasa, sannan kuma ya suturce al'aura, kuma an so a fuskanci alƙibla idan za a yi din. Sannan kuma dai mutum in zai yi ta zai niyyar cewa zai yi sujada ne ta karatun Alƙur'ani, kamar yadda aka ruwaito daga Sayyidina Usman ibn Affan. Na'am, kabbara, eh, ana yi Allahu akbar za ka yi, da ɗagowa kuma duk shi ma dai za ka yi, ya zo a cikin riwaya ana yi cewa. Duk da cewa Imamu Shaukani ya faɗa cikin Nailul Autar, ya ce duk hadisan da suka zo da suke magana akan yin sujada ta tilawa, ba wani hadisin da ya zo ya ce dole sai kai alwala. So waɗanda malaman da suke sharɗantawa in za ka yi sujada tilawa sai an yi alwala, to hadisan dai ba su ce sai an yi alwala ba. Kawai musulmi inda yana cikin tsarki ya halatta ya yi wannan ainihin wato sujada din. Tsarkin tufa ya wadatar, tsarkin wuri ya wadatar. Shi kuma fuskantar alƙibla, idan ka samu dama yana da kyau ka fuskanci alƙibla. Haka suturce al'aura ma in an samu dama ya halatta, yana da kyau mutum ya suturce al'aura din. Wannan duk abin so ne kamar yadda malamai suka faɗa. Tayyib, ɗan uwana, waɗannan su ne addu'o'in da aka zo aka ruwaito mana dangane da abin da ake karantawa idan an yi me? Idan an yi sujada ta what do you call it, ta tilawa Qur'ani.